Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 14.
Umma ta murmusa tana gyara zaman mayafinta. A'a, babu komai, kar ku damu. Haukar waccan matar ce ta motsa. Ina ga ɓallewa ta daga ɓangaren masu jinyar hauka. Mama ko jin an ambace ta da mahaukaciya ya sanya ta kuma hayayyakowa, jikinta har rawa yake. Sauran mutanen da ke wajen wadda dama fitina mama duk ta ishe su suka ce da gaske ne ba ta da saiti. Kullum haka ake fama da ita. Aiko nan take security suka fidda mama da ƙarfin gaske, sai ihu take tana tsinewa Umma. Yaranta suka bi bayanta a guje suna ambaton sunanta. Umma ta zuba musu idanu har aka fice da su kafin ta sauke ajiyar zuciya, ta jiyo tana duban yaranta Kulsum da Ummul, wanda har lokacin kallon mamaki ko kuma in ce kallon tsoro suke binta da shi, musamman bayan da mama ta gama faɗa-faɗanta. Umma ta kuma duban su, sai ta ƙarasa ta rungume su. Ba su iya maida mata martanin rungumar ba. Ummul, Kulsum, ni ce fa mahaifiyarku, mamanku. Me yasa kuke kallo na kamar wata baƙuwar fuska? Shin ko ba ku shaida mahaifiyarku ba ce? Girgiza mata kai Ummul tai. Mun shaida kamanninki Umma, amma yanayinki ya fi kama da baƙuwar fuska. Umma, me ya canza ki cikin kwanaki ƙalilan? Murmushi Umma tai kafin ta dafa Ummul. Ƙaddara ki ce ta canza ni cikin kwanaki ƙalilan Ummul. Ƙaddara ki wadda a baya ne ta Allah wadai da ita, ita ce ta zamo sanadin buɗin alherinmu. Girgiza kai Ummul tai cikin tsananin sanyin jiki. Umma, ban fahimce ki ba. Da kuma murmusawa. Kar ki dami ‘yata, da sannu za ki fahimci komai. Ku zo mu je. Ta shiga janyo hannunsa suka nufo waje, inda suka hangi mama har a lokacin tana ta huci bayan an tilasta mata yin shiru. Sai ta zaburo za ta nufo Umma, amma sai ta ga wata jibgegiyar jib ta ja ta yi fakin a gaban Umma. Mama ta ja wani wawan birki tana dafe ƙirji. Mamaki da sanyin jiki ya kuma saukar wasu Ummul. Umma ta dube su. To yarana, ni zan tafi. Insha Allahu zan kuma dawowa nan ba da jimawa ba. Da tsananin mamaki suke duban mahaifiyarsu. Ta sa kai kenan za ta shige motar, Ummul ta yi saurin kamo hannunta. Hawa ya gangaro mata, sai ta girgiza kai. Umma, ina za ki je ki bar Abba cikin halin da yake ciki? Umma, ina kika je kika bar mu? Muna ta neman ki. Shin kin san abubuwan da ke faruwa a nan? Umma, wai me ke faruwa? Umma, me ke faruwa ne? Dafa ta Umma tai, da sannan za ki fahimci abin da ke faruwa Ummul. Zan roƙi alfarmaku. Kar ku bar kusa da mahaifinku. Ku zauna ku kula da shi. Insha Allahu daga yanzu duk abin da za a kashe saboda jinya mahaifinku ba zai zama matsala ba. Na bar ku lafiya yarana. Ummul na kuka ta kuma kamo hannunta. Umma, shin kin san irin tashin hankalin da muka shiga na rashin ganin ki? Dan Allah kar ki tafi ki bar mu. Umma. Sai dai tuni Umma ta cire hannunta daga riƙon da Kulsum ta yi mata ta shige mota. Ummul kuma ta yunƙura tana ambaton Umma, amma sai ta ji Kulsum ɗin ta riƙo hannunta haɗi da dakatar da ita. Ƙyale ta adda. Wannan ba umman mu bace. Idan ma ita ce bani da haufin an canza ta dare ɗaya. Faɗa jikin Kulsum Ummul tai, wani irin kuka na kubce mata. Mama ko zuba musu idanu tai tana mai kuma tabbatar da zarginta cewa Suwaiba dai ƙungiyar asiri ta faɗa. Umma na shigewa cikin mota ta dubi Ashe da ke zaune gefe, ta ɗan yi adjusting ɗin mayafinta. Hajji Ashe, ya kika ga ƙwarewa ta? Kin ga koyar da na razana ta ni na haukata ta na gigita ta? Gaba ɗaya fa ta burkice. Ashe ta murmusa ta ce, ai ba a yi komai ba ma, wannan ai sharan fage ne. Sai ran da aka kai lefen Ummul Kairi, ranan ne zaki kashe kishiyarki da kunci. Dan ina mai tabbatar miki sai ta haɗi ranta. Kaf abin da ta yi miki akan Ummul Kairi sai kin rama. Ranar biki kuma a fice da gawarta. Umma ta zaro idanu. Na shiga uku. Ba zan so yaya ta mutu ba ai. Ashe ta ɗan murmusa kaɗan haɗi da dafa kafaɗar Umma guda. Ba za ta mutu ba ma sai ta ga nasararki da na Ummul. Kuma ko yanzu kin tauna tsakuwa ko dan aya ta ji tsoro. Ni so nake ki kecire ni a layin ku gaba ɗaya. Duk masu aibata Ummul ɗinki sai sun shaida auren gata da za a yi mata. Nan fa Umma ta shiga wage baki, zuciyarta na mata daɗi. Karfa kuma ce mijin Umma na kwance a gadon asibiti tsakanin rayuwa da mutuwa. Amma har yanzu burin Umma shine Ummul ɗinta ta yi aure ko ta halin ƙaƙa. Ba don komai ba sai don ta burge mama da sauran jama'a unguwa, saboda abin da suka jima suna mata akan Ummul. A ɓangaren su Ummul kuwa, tunda Umma ta shige bakar jib ɗin nan mai lulluɓe da baƙin tint suka kasa koma cikin asibitin wajen abbansu. Da haka su mama da Azima suka yi ca a harabar asibitin suna ta nuna su suna cewa ga 'ya'yan mayya.
A dole suka fice daga asibitin suka dawo gida. Ummul ta zuba tagumi, Kulsum ma ta yi kalan nata tagumin. Adda anya ba gaskiya mama take faɗi ba akan Umma? Anya Umma ba wani ƙungiyar asirin ta shiga ba? Ta yi magana kamar mai tsoron furtawa. Ummul ta yi saurin ɗagowa tana dubanta. Haba Kulsum, ta ya zaki irin wannan tunanin? A da abin da idanuna suka gane mini ne fa. Ina Umma ta samo dukiya irin wannan tsakanin kwanan nan? Sannan me yasa ta tafi ta ƙyale mu? Me yasa bata damu ba ta ba Abba a cikin halin da yake ciki? A duk ki duba fa ki ga yanayin da Abba yake ciki. Amma Umma tana a matsayin matarsa ta sa kafa ta tsallake shi, har da shigewa jibgegiyar jib ɗin nan. Ga ado da ta irin wanda bata taɓa yi ba. Wata mata ce za ta irin waɗannan abubuwan alhalin mijinta na kwance cikin tsananin jinya? Wallahi ko biki faɗa ba, ke ma kanki kin san zuciyarki bata kwanta ba, Adda. Kuma ke ma akwai tarin tambayoyin da nake yi kwance a cikin zuciyarki. Sauki ajiyar zuciya Ummul tai, sai kuma ta jinjina kai ta ce, kin yi gaskiya. Akwai tarin tambayoyi ƙunshi a cikin zuciyata wanda zan so Umma ta amsa min su. Amma koma menene, kar mu yi gaggawa yanke mata hukunci. Kar mu yanke hukunci akan abin da idanunmu bai gani ba. So tari abubuwan da idanunmu ke iya gani a zahiri ba haka suke a baɗini ba. Mu tsaya har mu ga gudun ruwan Umma, mu kuma ji abin da ke faruwa. Kulsum ta ja wani goron numfashi ba tare da ta kuma furta komai ba. Abuja. Laptop ce a gabansa da waya manne a kunnensa. Yana duba wasu sketches na manyan bridges iri daban-daban. Ko ba a ce ba da Hisham yake waya. Da alama shi ya turo masa da sketch ɗin da suke tattauna a kai. Bayan sun gama magana, shiru yana nazarin abin da ke gabansa. Sai kuma ya rufe laptop ɗin ya ƙura waje guda idanu. Darin da waya ke makale a kunnenta ta kuma leƙensa, kafin ta koma da baya tana rage murya haɗi da matse wayar a jikin kunnenta sosai. Ta yaya zan sani? Kwana biyun nan bana wani gane kanshi. Daga ɗaya ɓangaren muryar mutumin ta katse ta. What are you there for? Idan har ba za ki iya karanta yanayin da yake ciki ba. Da ɗan rausaye da idanu haɗi da furzar da huci. Look, I see him every day, but I can't grasp his mood. Ba koyaushe asiri yake tasiri ba. Kar ka mance shi mutum ne wanda tun kafin asiri ya jefe shi yake da wahalar sha'ani. Mutumin ya ce cikin tsawatarwa, saurare ni da kyau Darin. Ban kawo ki cikin rayuwar Haidar don ki yi holewarki da shi ba. Kin fi kowa sanin dalilin da yasa kike tare da shi. Idan har ba za ki min amfani ba, zan tarwatsa ki da kaina. Kin san ina da makamin da zan iya tarwatsa ki a hannuna, tunda har yau biki san inda na binne asirin da ya rufe aurenki da Haidar ba. Limshe idanuwanta ta yi haɗi da buɗe su. Shikenan, na ji, zan iyaka bakin ƙoƙari na fahimci me yake shiryawa. Amma kar kai gangancin raba da Haidar. Dan zan tashi wutar da kai ma ba za ka iya kashewa ba. Ya murmusa. Kar ki mance ni nake faɗin abin da za a yi a nan. Ki bi umarni na ki zauna lafiya. Yana faɗin hakan ya katse kira. Furzar da huci ta kuma yi kafin ta yi ƙoƙarin kintsa kanta ta fito falon inda Haidar ke zaune. Da murmushi a fuskarta ta zauna a gefensa. Masoyi, ta faɗi tana shigewa jikinsa. Sai kuma ta ɗago fuskarta tana dubansa. Wani abu ne yake damunka ne? Kaman kana cikin damuwa. Game da aiki ne? Ko ka je ka duba momi ne? Tambayar da ta yi masa ta ƙarshe ce ta sa ya dube ta, sai kuma ya mai da dubansa wani ɓangaren. Lafiya ta ƙalau, ya faɗi a taƙaice ba tare da ya kuma cewa komai ba. A ‘yan kwanakin nan ta kula magana ma sai ya zama dole yake yi. Ya koma mata kamar baƙo cikin gidan. Duk da dama a iya zaman su bata isa ta ce ta san shi kamar yadda ta san tafin hannunta ba. Duk da ko auren sihiri da ta yi da shi. Miƙewa ya nufi sama ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Hannayensa sagale a cikin aljihun sweat pants ɗin da ke jikinsa. Ta bi bayansa da kallo har ya haye sama kafin ta yi saurin janyo laptop ɗin ta buɗe. Sannan a hankali take bin duk wasu abubuwa da ke fuskar kwamfuta tana karantawa. Aiki yake sosai akan project ɗin da take da masaniya yana ta faɗi tashi a kai. To ko dai mahaifinsa ya bashi go ahead ne? Idan har mahaifinsa ya amince ya jagoranci aikin, dole akwai wani abu a ƙasa. Ba yadda za a yi mahaifinsa ya amince masa cikin sauƙi. Lallai tana buƙatar ta gano me ke faruwa. Yau kwanaki 2 kenan Umma bata kuma wayoyowa ba. Hankalin mamako gaba ɗaya ya gaza kwanciya. Damuwarta kawai shine ta san yadda Suwaiba ta samu irin wannan arzikin da ta gani tare da ita. Gaba ɗaya ta mamance da batun Tasi'u da halin da kuɗaɗen shagon Abba ke ciki. Yau ɗin ko asibiti wajen Abba ta kasa komawa. Tare take da yaranta Badi'a da Azima yayin da suka baro Salima can wajen Abba. Tunanin mama ɗaya, idan ta fice Suwaiba na iya zuwa gidan wajen 'ya'yanta, shi yasa ko ƙofa ta kasa fita. Mama da yaranta Azima da Badi'a suna tsaka da aibata Suwaiba 'yar ƙungiyar asiri gaban su Umul, suka jiyo hayaniya daga waje. Wannan ya dubi wancan, wancan ya dubi wannan.
Azima ta yi saurin tare wani yaro da ya shigo gidan a guje, riƙe da gudan 1000 a hannunsa yana ihu murna. Ta riƙe shi tana tambayarsa me ke faruwa a waje. Yaron ya ce, "Umma ce, Umma su Kulsum ce, ita ce ta zo da ƙatuwar mota tana ta rabon kuɗi a waje." Mama da su Azima suka dubi juna. Babu shiri suka nufi waje afujajan, yayin da Ummul suke duban juna ita da Kulsum. Take su ma suka take musu baya. Mama da yaranta suka ja wani irin birki, har sai da mama ta kusa tuntuɓe da wani yaro da ya nufo gidan a guje yana ihu yana ɗaga kuɗinsa sama. Daskarewa Ummul da Kulsum suka yi suna kallon al'ajabi da ikon Allah. Da gaske Umma ce ta fito cikin wannan bakar shegiyar mota tana rabon kuɗi ga al'ummar unguwa. Mutane kuwa sai fitowa suke kusufa kusufa daga lungu da saƙo suna amsa kuɗi. A haka Umma ta ƙaraso gaban mama, ta yi murmushi tana dubanta. "Taniya muka same ku." Mama ta kuma buɗe baki tana duban Umma jin irin gaisuwar rainin da ta yi mata. Wai Taniya muka same ku. Tani fa. Yau Suwaiba bata kira ta da yaya kamar yadda ta saba ba. Tani fa ta kira ta da shi gatsau. Wai ma yaushe Suwaiba ta sami ‘yanci cikin gidan? Dan lokacin da aka auro ta daga rigarsu babu irin ukubar da bata gallaza mata ba. Ga wautarta ga shashanci haɗi da mugun ƙauyanci da suka yi mata da baibayi. Wai har Suwaiba ce ta waye yanzu? Lallai ta yarda da Hausa nan da ake cewa shege na ƙauye. Idan ba ƙauye ya samu faraga ya fi ɗan birni iya shege. Eh, tabbas yanzu ta shaida wannan da idanunta. Dan barikin da Suwaiba ke a yanzu, ko gogaggen ɗan birni wanda aka haife shi tsakiyar wayoyi ba zai yi ba. Ko ita kanta bata sa kafa ta tsallake mijinsa da ke kwance yana jinya ta tafi ta bar shi ba. Sai yanzu take ganin ashe ita jaririya ce a bariki. Tunda ita sayar da shagon Isubu kawai tai. Tana kumfar baki tana faɗin za ta raba gadon Isubu tun yana raye don kar Suwaiba da yaranta su samu. Ashe Suwaiba kallon ƙaramar 'yar iska take mata. Ita a daidai wannan gabar ma ta baje rumfar barikinta. Muryar Umma ce ta kuma dawo da ita daga duniyar tunanin da ta yi nisa a ciki. Yau wata ni na ce ba, ga wannan ki kula da abban Ummul sosai. Na ga Salima a wajen shi. Ban san me kike a nan ba da har yanzu baki tafi wajensa ba. Idan akwai abin da ake buƙata kina iya sanar da ni. Duk da dai duk abin da ya kamata a yi na bayar. An canza masa ɗaki ma ya koma ɓangaren kuɗi. Kira Salima za ta sanar da ke komai tunda tare da ita aka yi duk wasu sauye-sauye. Ta yi magana tana ciro kuɗaɗe a cikin hamshakiyar jakarta, yadda ka san matar gida na ba 'yar aikin ta saƙo. Mama ta yi sakare tana duban Suwaiba. Ungo mana, amshi. Umma ta faɗi tana mai kamo hannun mama haɗi da danƙa mata maƙudan kuɗaɗen. Sai kuma ta sa kai tana taku ɗaiɗai tana wani juya ta ni mazaunai. Kusan sulalewa wajen mama tai har sai da Azima ta tallafe ta. Kasa motsi Kulsum ta yi Umma ta shige ta gabanta riƙe da hannun Ummul Kairi wacce ke biye da ita kamar raƙumi da akala. Bata iya dawowa hayyacinta ba sai da ta ji muryar mama na faɗin Azima ta riƙe ta sosai, ba ta iya tsayawa kan ƙafafunta. Da sauri Kulsum ta rufa su Umma baya har ƙafafunta na harɗewa. Tana shiga ta jiyo muryar Umma da ke riƙe da hannun Ummul Kairi tana faɗin ba sai kin ɗau komai ba, maza tashi mu je direba yana jiran mu.
Katse ta Kulsum ta da faɗin ina zaki kai ta Umma? Muryarta ta soma rawa sosai sanda take ci gaba da furta Umma.
Shin abin da ake faɗi gaskiya ne? Umma dan Allah wace ce ke? Ina asalin ummanmu da muka sani?
Ba da lokacin miki bayanin komai a yanzu Kulsum. A halin da ake ciki ‘yar uwarki na zo ɗauka. Ta ƙarashe tana janyo hannun Ummul Kairi. Cikin azama Kulsum ta riƙe Ummul Kairi tana girgiza mata kai tana hawaye.
A'a Adda, kar ki bi Umma. Dan Allah kar ki je.
Dubanta Umma ta yi a yatsine kafin direba ya buɗe mata Owners Corner. Sai da ta dubi yaranta na ɗan lokaci kafin ta ce da Ummul idan kin gama kya shigo mu je. Daga haka ta faɗa mota abinta. Kulsum ta kuma share hawayenta da suke gangarowa. Hannayenta cikin na Ummul take faɗin Adda,
dan Allah kar ki bi matan nan. Ba mu san ina za ta kai ki ba. Wataƙila raɗe-raɗin da mutane suke gaskiya ne Adda. Kin ga Umma dai an canza ta gaba ɗaya. Ba mu san wace ce ita ba a halin yanzu.
Kulsum na hawaye take girgiza kai ta ci gaba da faɗin
Adda Ummul, me zai faru idan da gaske wajen matsafa za ta kai ki? Me zai faru idan wani abu ya same ki?
Ummul ta zame hannunta daga cikin na Kulsum ta bi bayan Umma. Aka buɗe mata mota ta shige. Tana kallon Kulsum da ke tsaye wajen hawaye na gangaro mata, yayin da ita ma Ummul ɗin hawaye take. Ta rintse idanunta a cikin zuciyarta tana furta ki yi haƙuri ‘yar uwata, ya zama dole na yi wannan. Babu abin da zai same ni face Allah ya ƙaddara faruwa haka.
Da ni da ke, mun san yanayin Umma da ɗabi'a da halayenta. Mun san matsalar mahaifinmu. Abu ne mai sauƙi a ruɗe ta. Mahaifiyarmu ce. Ya zama dole na bi ta na gano haƙiƙanin abin da ke faruwa da ita. Domin ko ba za mu bari ta auka mu halaka ba muna ji muna gani. Insha Allah komai zai daidaita ƙanwata.
Ta ƙarashe tunanin nata wasu hawaye na ƙara gangarowa. A daidai gate ɗin wani gida mai matuƙar kyau da tsari motar ta hon. Kulsum da tuni ta ɗale a caɓa ta bisa a baya ba tare da saninsu ba. Tana ganin gidan da aka yi fakin ta ce mai mashin ɗin ya ajiye ta daga can nesa, don sai ta karanci gidan kafin ta danna kai ciki. Allah ya gani ba za ta bari mahaifiyarsa ta bada ‘yar uwarta a yi tsafi da ita ba. Direba na gama fakin ya fito ya buɗe musu ƙofofi. Zuciyar Ummul sai tsinkewa take, tana duban Umma wacce ta koma mata kamar baƙuwa. Umma ta dafa ta tana murmushi. Ki saki jikinki Ummul ɗita. Ban kawo ki inda za a cutar da ke ba, domin ko ni mahaifiyarki ce. Tun haihuwarki burina shine rayuwarki ta cika da ɗimbin alkhairai kamar da yadda sunanki yake. Da ɗan numfasa kafin ta ci gaba. Kin ga nan gidan? Gidan da za a share mana hawaye ne. Gidan da za a cika mana burinmu da yardar Ubangiji. Kukanmu ya zo ƙarshe Ummul. Taho mu je. Ta ƙarashe tana mai janyo hannunta, amma sai Ummul ta turje. Umma ta jiyo tana dubanta. Ya kika ja kika tsaya? Kin ga na san damuwarki. Bai wuce tafiya da muka yi muka ƙyale ‘yar uwarki Kulsum ba. Sanin halinta, sanin duk abin da aka saka da ita sai ya lalace, shi yasa ba mu taho da ita ba. Shige mu je kin ji? Hawaye suka ci gaba da gangarowa Ummul. Cikin rawan murya take furta, Umma, gidan da za a cika mana buri fa kika ce. Umma, ashe har akwai mahalukin da zai cika wani mahaluki burinsa. Umma, idan kin ga burin ɗan adam ya cika, ya bar duniyan nan ne. Bata kai aya ba Umma ta hambare mata baki. Ke me haka? Daina kira mana mutuwa a nan. Ni dai ba zan mutu ba sai burina ya cika insha Allah. Shi yasa na ce da yardar Ubangiji. Kuma burina shine na ganki a ɗakin ki din rintsi. Ko da ƙarshen abin da zan aiwatar kenan a rayuwata. Jikin Ummu ne kuma yin sanyi, jin kamar mahaifiyarta ta riga ta zauce. Cak ta tsaya tana dubanta. Ta rasa tausayinta ne ko kuma tausayin mahaifiyarta take ji. Murya wata mata ce ta dawo da Ummul ɗin daga duniyar tunanin da ta tafi. Ummul ɗinmu ta iso, ta faɗi da kyakkyawan murmushi a kan fuskarta. Ummul ta karkato tana duban matar wadda ke ta faman faɗaɗa murmushinta. Kafin ta yi wani yunƙuri ta ƙaraso tana rungume ta tana faɗin finally sun haɗu. Lokaci guda kuma ta shiga janyo hannun Ummul Khairin tana faɗin maza ta shigo ta shirya, mai hoto yanzu zai iso ba da jimawa ba. Tambayar kanta take, wace ce wannan matar? Ina ummanta ta santa? Hoto kuma? Wani irin hoto? Me ke faruwa ne wai? Anya za ta iya jurewa? Anya ba ta yi gangancin biyo Umma ba, kamar yadda Kulsum ta ce? Amma idan mutanen suka cutar da mahaifiyarsu fa? Zuwanta shi ne daidai, ko don ta san wani hali mahaifiyarsu take ciki. Jikin Ummul sai rawa yake yayin da Ashe ta ci gaba da janyo ta har suka shige cikin gidan. Umma na biye da su baki har kunne. A ɓangaren Kulsum kuwa, tunda ta shiga gidan ta rasa wani ɓangare suka shige. Nan ta hangi wani ɓangare daga farko, ganin ƙofar wajen abu ɗaya sanya ta ta nufi ƙofar cikin tunanin nan su Umman suka shiga. Sai dai tana shiga wayan bata ga kowa ba. Shiru alamun babu kowa. A hankali cikin sanda ta soma ja da baya za ta fice. Sai dai tana cikin sandan da baya ta ji ta bangaji mutum. A tsorace ta jiyo zuciyarta na tsinkewa, duk da bata bari tsoron ya nuna akan fuskarta ba, sai ma sauke huci da take. Wani matashin saurayi ta gani ya zuba mata ido, hannayensa harɗe, yana binta da kallo mai ɗauke da alamar tambaya. Ta ci gaba da huci tana hura hanci, ba su daina duban juna ba. Ina ‘yar uwata? Me kuka mata? Su waye ku? Hilal ya girgiza kai kaɗan. Excuse me? What are you talking about? Wait, who are you? And what exactly are you doing here? Gajeren tsaki ta haɗi da sa kai za ta shige. Hilal ya kuma tare gaban ta haɗi da girgiza yatsa alaman ba zai bar ta ta fita ba har sai ta amsa masa tambayoyinsa. Tsaya, dakata, dakata, ai ba za ki fita ba sai kin sanar da ni wace ce ke, daga ina kike, kuma me ya shigo da ke ɓangare na? Ya ɗan girgiza kai ganin har lokacin hararsa kawai take. A tunaninsa sabuwar mai aikin aminsa ce a gidan. Ya katse shirin da faɗin, ke sabuwa ce a nan ko? Ba su faɗa miki masu aiki ba sa shigowa ɓangare na ba sai da izini na? Kallonsa ta daga sama zuwa ƙasa jin ya kira ta da mai aiki. Kaga malam, ka bani hanya na wuce, ba ni da lokacin ka balle tambayoyinka. Wataƙila ba kai na zo nema ba. Ta ƙara shi kamar za ta bangaje shi ta shige. Ya ɗan matsa ya bata hanya, ganin da gaske bangaje shi za ta yi. Lokaci guda ya bi bayanta da kallo. Wace ce ita? Ba ta yi kama da masu aiki ba. Ya ɗan girgiza kai har lokacin yana duban ƙofar. Tana da tsauri, ya faɗi yana mai taɓe bakin saɗi da girgiza kai. Suna shige a ɗakin Ummul ta jiyo ta dubi matan nan.
amma bata ga Umma tare da ita ba. Nan fa tsoronta ya ninku. Ashe ta murmusa ganin har lokacin jikin Ummul bai daina rawa ba. Ki kwantar da hankalinki, Ummul Kairi. Ki sake, nan gidanku ne, kin ji? Gaban ɗaki na ki shiga ki yi wanka, duk abubuwan buƙata za ki samu a ciki. Bayan ta gama faɗin hakan ta sa kai za ta fice, amma Ummul ta yi saurin kamo hannunta. A'a, dan Allah kar ki cutar da ni. Dan Allah kar ki cutar da mahaifiyata. Na san tana da nata irin matsala, amma ita ɗin ba mai kwaɗayin abin duniya ba ce. Ban san me ya same ta ba har ta mance da mu da mahaifinmu da ke kwance a gadon asibiti ta zaɓi wannan rayuwar. Ki ji tsoron Allah, kar ki cutar da mu, na roƙe ki. Ta ƙarashe tana mai duka a gaban Ashe tana kuka sosai.
Tabɗeja. Ko ya za a ƙarke? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.